Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin da Lafiya Zinariya wanda ni Habiba Adamu ke gabatarwa daga nan sashen Hausa na BBC. To alkawari aka ce kaya ne, kuma a yau cikin yarda Allah za mu sauke shi, domin kuwa likita za ta yi muku dogon bayani kan cutar basir. Masana a fannin kiwon lafiya sun bayyana cewa basir cuta ce wadda kusan gidan kowa akwai, domin kuwa mafiya yawa daga cikin al'umma sun taɓa fama da ita ko da kuwa na wani ɗan ƙanƙanin lokaci ne. To ta dandalin sada zumunta na WhatsApp, wata ƙwararriyar likitar fiɗa ta yi min bayani kan wannan cuta ta basir da ta fara da gabatar da kanta kamar haka.
Sunana Dr. Amina Ibrahim El Yakub, ƙwararriyar likita a ɓangaren fiɗa wanda ake cewa General Surgery. Ina aiki ne a Saudi Arabia. Shi wannan ciwon basir a likitance kumburi ne da ke faruwa a magudanar jini na duburan mutum. Akwai mataki-mataki. Matakin farko wani ba tsiro, daga can ciki ne, sai an sa wani ɗan abun duba dubura ake ganowa, muna ce mai proctoscope. Irin wannan mataki na farkon yakan ɗan zubar da jini in mutum ya je bayan gida ko ya ɗan goge da toilet paper, ko bayan ya gama zai ga ɗan jini haka, musamman in irin wannan shadda ce ta zamani, zai ga jini kaɗan haka ya ɗan ɓata Masar. To bayan nan kuma akwai akan samu mataki na biyu. Mataki na biyu, in mutum ya je bayan gida zai ɗan fito, in ya gama zai koma. Na ukun kuma yana nan dindindin a waje. Na huɗu kuma ya zazzago ma sosai ya fito. So su ne dai matakan yawanci da ake cewa, wasu ce 1 zuwa 3, wasu mataki na 1 zuwa na 4.
To likita, ko me ke janyo wannan cutar?
Ita wannan cuta takamaimai ba wanda zai ce ga abin da yake kawo ta, amma akwai abubuwa da aka lura sukan janyo wannan ciwo wanda suke da alaƙa da wannan cuta. Kamar alal misali, mace tana da juna biyu, saboda mahaifa da take danne magudanar jini yakan sa waɗannan magudanan jini na wajen dubura su kumbura. So yawanci mata da yawa lokacin da suke da juna biyu suna samun wannan ciwo, wanda bayan sun haihu yawanci yana warkewa. Na biyu kuma sannan mutane wanda suke da ƙiba su ma suna da samun irin wannan matsala ta basir. Yawan zama, yanda dai Hausawa suke faɗi, mutum wanda yake yawan zama ko wanda yake yawan tsayuwa yana sa nauyi ko pressure akan waɗannan magudanan jinin sai su kumbura, jini ya taru. Shi ma yana daga cikin abin da ake gani yana kawowa. Sannan da bayan haka, uwa uba, kume, constipation wanda yake daɗewa, wato ɗabi'ar bayan gidan mutum. Wasu in suka ji bayan gida ba sa yi a nan take, so yana sa bayan gida yayi tauri, kuma yunƙuri wajen bayan gida yana sa wannan magudanan jinin su zazzago. Shi kanshi gudawa da ta tsananta za ta iya kawowa saboda yunƙuri na fitar gudawar in an daɗe ana yi, ko kuma tari, duk abu dai da zai sa abin da muke cewa increase intra-abdominal pressure, yunƙuri zai iya kawowa. Ko ma misali wani kansa a cikin mutum, tsiro na kansa ya danne wannan magudanan jinin zai iya sawa su zazzago. Kuma yanda na faɗa a constipation ɗin nan, ba'a da bayan wanda yake delay yana bai zuwa bayan gida, wani sa'in kuma nau'in abinci. Nau'in abinci tabbas yana da gurbi a kawo wannan matsala. Kamar mutum in bai cin abinci kamar 'ya'yan itace da ganyayyaki, kawai yana cin abincin gwangwani ko abinci kamar su taliya ɗin nan, processed food, shi ma zai kawo. Yana kawo constipation ɗin kuma shi zai iya kaiwa ga wannan basir. Hakanan kuma rashin shan ruwa shi ma duk zai sa bayan gida yayi tauri, kuma yunƙuri wajen fidda bayan gidan zai sa wannan magudanan jinin su kumbura, shi zai kawo basir.
Menene alamomin cutar ta basir?
Magudanan jinin sukan zazzago su fito a in mutum ya je bayan gida. Wani sa'in In ya gama su koma, wani sa'in kuma dindindin suna nan. A wani matakin kuma mutum in ya je bayan gida jini ne zai ɗan fito, shine suna daga cikin manya-manyan alamun.
Ya girman matsalar take a Najeriya, kuma akwai wasu takamaiman shekaru da ake kamuwa da cutar?
Akwai research da aka yi a 'yan shekarun baya a nan Nigeria wajen 1987 wanda ya kwatanta basir a mu baƙaƙe da farin mutum. Duk yawanci dai research da ake na cututtuka akan samu su fi mu baƙaƙe muna samun su da wuri in aka kwatanta da fararen mutane. To amma dai duk da yawanci shekarun shekara 40, 45 haka zuwa 50. Duk da cewa dai akan samu basir har a ƙananan yara, amma a waɗannan shekarun su ne aka fi samun basir. Kuma sannan duk da cewa mata lokacin ciki da yawa suna da basir, amma duk da haka cuta an fi samunta a maza. Sannan kuma research da yawa ya nuna cewa yawanci mutane kashi 80 ma zuwa har da 5% a rayuwarsu ko sau ɗaya ne za su ɗan yi wannan cuta ta basir. Sai dai yawanci suna warkewa ne gashi. Ba lallai mutane da yawa kuma saboda yanayin wajen ba lallai su zo su faɗa a asibiti.
To waɗanne matsaloli cutar za ta iya janyo mai ciki?
Matsalar dai basir duk ɗaya ce ga mace mai ciki, kusan ɗaya ne da ko mara ciki, duk da cewa mace mai ciki idan mai zubar da jini ne, kin ga dama tana da ɗan raunin jini, zai iya kawo mata rashin jini. Rashin jini kuma zai iya shafar jinjirin da ke cikinta. Amma yawanci a mace mai ciki ma ba a cika ma yin aiki ba, saboda yawancin masu ciki suna haihuwa wannan basir ɗin zai motsi. So yawanci yana ciwo ne a ɗan ba da maganin da zai rage ciwo, ko a ce mutum ya shiga ruwan zafi da gishiri, duk ko ma ba mace mai ciki ba akan yi wannan in ya kumbura.
Amma me yasa a wasu lokutan sai an yi wa mai ciki tiyata an fito da jariri saboda basir?
Basir ba zai sa CS shi kaɗai ba. Sai dai in dai dama akwai wata matsala ko ya kumbura da yawa. Duk da haka ma gaskiya ban ga alaƙar basir da wannan ba, ko da kuma third degree ne. Saboda yadda na gaya miki masu ciki suna haihuwa yawanci yake bajewa, yake motsewa. So ba a ma yin wani abu mai zurfi a kan shi dan dai kana da ciki kana da basir, sai dai in wani abu ne kuma daban gaskiya.
To shin waɗanne matsaloli cutar basir ke haifarwa?
A alal haƙiƙa shi basir a kan karan kanshi ba shi da wani matsala sosai. Sai dai matsalar yakan zo da wasu abin da muke cewa complications ko hatsari. Kamar alal misali wani sa'in jini zai iya ɓarkewa. Dan duk zubar jini ta dubura number one da yake abin da yake kawo shi shine wannan basir ɗin. Wani sa'in zubar jinin nan ta kai za ta iya yin yawa har ma mutum ya kai ga an kwantar da shi a asibiti an mai ƙarin jini. Wani sa'in kuma bayan fitowar duburar takan kumbura, infection ya shiga, ko kuma ko ma ba infection akwai abin da ake cewa thrombus. A lokacin ne mutum wanda suke da basir kikan ji suna cewa basir ɗina ya tashi. A yanda na faɗa wani sa'in infection ɗin ma yakan shiga har ma wajen ya magudanar jinin ta katse har ma a samu abin da muke cewa gangrene, ko infection ɗin wani zai iya ma bin jini. To amma dai alhamdulillah wa'annan ba a cika samun su ba. Illa dai iyaka wannan thrombosis shine wani sa'in yakan yi tsanani har ta kai ga sai an kwantar da mutum a asibiti.
Me ya kamata mai wannan cuta ya kiyaye ta fuskar abinci da kuma rayuwar yau da kullum?
Shi mutum wanda ya samu kansa da wannan cuta ta basir ya kamata a ɗauka da mahimmanci. Idan matakai ne na ɗaya na biyu, wani sa'in yawanci yanda na faɗa wasu sukan yi masu warke ba matsala. A illa iyaka akan ba su shawara su canja yanayin cimakarsu, su ringa exercise, duk yana motsa jiki, rage ƙiba, cin abinci mai kyau, rashin in bayan gida ya taso a yi ƙoƙari a yi da shauransu. Wasu lokutan an nuna cewa wannan yana taimakawa Wajen rage wannan matsala na basir, kuma zai iya kare mutum ma daga shi. Wasu kuma research ɗin sun nuna lallai wa'annan ba lallai su yi wannan su yi alfanu ba, amma duk da haka wannan ko ba su yi alfanu a wajen basir ba, za su yi alfanu a rage cututtuka ma wanda suka fi shi basir ɗin ma hatsari, kamar ciwon zuciya.
To likita, shin wannan cuta tana da magani?
Eh, akwai maganinta kuma ana warkewa daga ita, kuma sannan ita ba cuta bace da za ta take haddasa wani babban matsala kamar kansa haka. Na uku, akwai abubuwa yanzu ba ma sai an yi babban an kai mutum tiyata an mai operation ba. Akan yi wata allura ta musamman da mai a sa, akwai sirinji na musamman, sai a zo a yi a jikin basir ɗin sai ya motse shi kenan. So shi ma yana daga ciki. Akwai kuma wani wanda ake cewa rubber band ligation. Rubber band ɗin nan kamar rubber band ɗin nan dai wadda ake kyaure shigenta. To ita ce za a zo a sa a matse basir ɗin, shi ma a cikin 'yan kwanaki sai ya faɗi da kanshi. Akwai kuma su leza, su ƙanƙara, su waye, duk yanzu ana yi a matakai in bai fi mataki na biyu ba haka. Basir ɗin kuma ya yi girma da yawa. Shi ne yanzu ake yin wannan operation a yanke basir ɗin. Yawanci in aka yi haka basir ɗin ba lallai ba ne ya dawo ma. Wa'incan ɗin da na faɗa na su rubber band da sauransu za su iya dawowa. Duk da cewa shi na aikin ma basir yawanci guda uku ne. Guda uku ne, ya danganta, wani sa'in a lokaci ɗaya a cire biyu shi aka fi mutum daga baya ya dawo a cire in duka ukun ne suka kumbura.
Akan samu wasu masu wannan cuta suna maganin gargajiya ko kuma su dinga haɗawa da na asibiti da na gargajiya. Shin hakan ya dace?
Basir a Hausance yanda na fuskanta ciwuka ne, ba wai irin wannan mu kaɗai da muke faɗi na dubura ba. Idan kika yi bincike sosai za ki ga cewa a Hausance abin da Bahaushe yake cewa basir yana da yawa. Kuma gaskiya da yake shi harkar maganin gargajiya ya ɗan sha bamban da na asibiti. Ba zan iya cewa takamaimai tunda wani abun baka san menene shi maganin gargajiya ya ƙunsa ba. Farat ta ɗaya ba za ka ce ko ba shi da kyau ko ba shi da tasiri ko wani abu ba.
To Dr. Amina ta kammala ne da bayar da shawara kamar haka.
Abin da ya fi muhimmanci a wannan cuta na basir, abin da aka fi damuwa da shi shine a tantance cewa wannan zazzagowa ta dubura basir ce ko ba basir ba ce. Saboda alal haƙiƙa akwai abubuwa kamar kansa ta dubura da take kama da basir ɗin. To in mutum ya zo da wannan ko zubar jini ko wannan fitowa ta dubura, za a duba sosai a asibiti. Ba'a da bayan haka za a mai wannan dubi da na faɗa da wannan ɗan ƙaramin na'ura. Sannan kuma in akwai buƙata a daɗa duba duk babban hanji, wani sa'in ma za a yi har hoto, duk saboda a tantance cewa ba kamar kansa ba ne. Don yana kama da wani sa'in, ba koyaushe ba. Shi kansa na dubura yakan zo da wannan kamar jini da wannan fitowa na dubura. Shi ne muhimmancin da za a ce mutum yana da wannan alamu lallai ya zo asibiti. Wani sa'in ma wasu sukan ga cewa duk wanda ya shekara 40 yake zubar jini ta dubura, lallai ne a yi mai wannan gwaji na babban hanji gaba ɗaya, wato abin da muke cewa colonoscopy.
To lokaci kuma yayi da za mu yi sallama, sai mun haɗu a makon gobe da yarda Allah. Daga nan sashen Hausa na BBC, Habiba Adamu ke cewa a huta lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.